Kuma kilo kaza nake so na kaza akan kaza, wannan ya halatta. Domin ai da zarar kilon bai cika ba, ya tabbata me akwai ragowar kuɗi, kaga kuɗin ka bai cika ba, kaga babu garari a ciki, an san me ake ciki. Innahu la ba'asa bi zalika. Imam Malik ce irin wannan babu laifi, amma fa da sharadi, idza kana yu'khazu ajilan, idan fa daga sanda kuka yi cinikin zaka ɗibi wannan abu da gaggawa za a ɗiba, ba jinkirta lokaci za a yi ba. Shine yashra'ul mushtari fi azihi inda daf'ihi samana, da zarar mai siya ya ba da kuɗin, to da zarar zai fara ɗiban kayan. An fahimta? Kada ku yi cinikin yau ka ce sai gobe za ka ɗiba, wannan haramun ne, bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta kuma ka yi cinikin ka ɗauka baka biya kuɗin ba, sai zama da an yi cinikin bashi da abin da yake mai hannu, bai halatta ba. So da ga kuɗin yana badawa sai ya fara ciccirewa kuma, to ya halatta irin wannan in take yanke za a yi. An fahimci wannan? Sai ce wa inna ma mathalu zalika bi manzilati rawiyati zaitin, irin wannan cinikin kamar misalin ciniki ne da aka yi na batta ta mai ko garwan mai, yabta'u minha rajulun bidinarin aw bidinaraini, mutum ya ce garwan man nan taka da zaitin nan naka da kake amfani da shi in an tatsa, to garwa biyu ta man ko singa biyu ko galan biyu, an gane mai cin lita kaza, na siya akan kaza. Da Allah an fahimta? Yu'tihi zahabahu, kuma take siya ya baka kuɗinka, wa yashtaritu alayya an yakila lahu minha. To sharadin da aka yi a nan, sai ka auna masa wannan man, sai ka auna masa wannan man da ya siya kilo kaza ko singa kaza ko jarka kaza, to ka auna masa gwargwadon wannan jarkar. Fa haza la ba'asa bihi, to irin wannan babu laifi a wannan cinikayyar, irin wannan mu'amalar ba laifi a cikinta. Da Allah an fahimta? Na biyu kenan. Imam Malik ya ce fa in ishtaqatir rawiyatu fa zahaba zaituha fa laysa lil mubta'i illa zahabuhu wa la yakunu bainahuma bay'un. Idan a ce kun yi ciniki da shi jarka biyu 25 liter, kaga jarka biyu ya zama lita 50, sai kuka ciniki za a baka man wannan garwar ko wannan jarkar lita 25 sau biyu, sai zama kuma shi ya zuba a cikin litar amma bai kai ga ya baka ba, ashe litar ta fashe sai ta yi ta likin, sai aka samu manya mai ya tsiyaye, shine fa inishtaqat. Idan ta tsage ita wannan battar ta man, fa zahaba zaituha, sai man ya tsiyaye, fa laysa lil mubta'i, wannan asarar ba ta mai siya bace, ba ta bai riga ya mai ba, bai riga ya karɓa ba, ba ta mai siya bace, illa zahabuhu, kawai yanzu abin da yake gurin yake gabansa, ka damar da kuɗinsa. Ciniki ya me, ciniki ya tashi dan bai karɓa abin da ya siya ba. Wala yakunu bainahuma bai'un, a lokacin cinikin ya lalace, babu maganar ciniki, kawai damar da kuɗinsa tunda an samu ragi akan abin da ake buƙata. Wa amma kullu shay'in kana hadiran yushtara ala wajhihi misla al-labani idza halaba war-rutabi yustajna fayakhudhu al-mubta'u yawman bi yawmin fala ba'sa bihi. Ga wata mas'alar, amma duk wani abu da za a yi cinikinsa a yanzu a take kuma a sai da shi a yadda yake a wannan lokacin, a yadda yake a lokacin, kuma ciniki a take shine ala wajhihi, kamar nono, ga nonon nan an riga an tatsa a cikin wannan battar kuma yayi ƙwarya guda 10 misali, ko kuma dabino ne a jikin bishiya wanda an riga an kaɗo shi an tara shi yayi buhu ko kilo kaza a fili, an fahimta? Fa ya'khudhul mubta'u yawman bi yawmin, an sanin kilo 100 ne ko buhu 100 mai cin kwano 40 za a ɗauka, sai ce kuma an gama ciniki zai ɗauke shi nan da kwana 7. Already an riga an me, an gama ciniki kuma an san iyakar me Abin da za a karɓa. Fala ba'asa, Imam Malik ya ce fala ba'asa bihi, irin wannan cinikin babu laifi. Ai babu garari a ciki. Na san abin da na siya, kawai kamar yanzu na siya ne na ajiye, zan dinga zuwa ina me ina ɗauka har sai na ɗauki buhu 20 ɗita. Da Allah an fahimta? Fa in faniya qabla an yastawfiya al-mushtari mashtara radda alayhi al-ba'i'u min zahabihi bi hisabi ma baqiya lahu aw ya'khudhu minhu al-mushtari sil'atan bima baqiya lahu yataradayani alayhi ma alayha wa la yufariquhu hatta ya'khudha, fa in faraqahu fa inna zalika makruhun li'annahu yadkhuluhu ad-dayn bid-dayn wa qad nuhiya 'anil kali'i bil kali'i. Imam Malik ya ce to an yi da kai za ka ɗauki kilo 10 ko buhu 10 na dabinan nan ɗanye a cikin gonan nan, kuma ka riga ka ba da kuɗin, so da haka nan da sati za ka ɗauka. An fahimta? An gama wannan ko? To fa in faniya, sai kuma dabinan ya ƙare, qabala an yastawfiyal mushtari mashtara, kafin ka ɗauki buhu 10 ko kilo 100 sai kuma dabinan ya ƙare. Da Allah an fahimta? Ba gane ba. Can an gama magana cewa an yi cinikin dabino da kai a matsayin gashi za ka ɗibi buhu 100 a kan naira 100,000. Kaga duk buhu ɗaya akan nawa? Naira 1,000. Kuma zan ɗauka nan da sati. Yau zan zo in ɗibi 10, gobe zan ɗauki 20, jibi zan ɗauki 15, ga har dai zuwa sati. Aka ce cinikin ya me ya halatta, ba laifi, tunda an san abin da za a yi. To ka tafi ka ɗibi kwana 5, sai ka zo ka tarar ko dabinon ya ƙare bai kai buhu 100 da kuka yi alkawarin ciniki da shi ba. Shi ne abin da ke so ya faɗa. Sai dabinon ya ƙare bai kai adadin da kuka yi ne cinikin nan da shi ba. Sai Imam Malik ya ce to meye matsayin wannan cinikin? Yanzu a ce kai dawo da buhu 70 ɗin da ka ɗauka kenan a dama da kuɗinka? Ko ya za yi? Shine Imam Malik ya ce a radda alaihi al-ba'i'u min zahabihi bi hisabi ma baqiya. Sai mai siyarwar sai dawo maka da ragowar kuɗinka na buhu 30 wanda kuka yi alkawari da shi. Domin buhu nawa kuka yi alkawari? 100 akan 100,000, ka ɗauki buhu 70, saura buhu nawa? To yanzu abin da ya rage kawai sai dama da 30,000 ɗinka cas a hannunka. Ai ba garari, ko akwai garari? Dama ai gararin ake tsoro, ya za a biya ka, nawa za a biya ka, shine abin da shari'a take gudu. Kada a yi cinikin da garar. Yanzu ku abin a fili yake, buhu 100 na ɗauki buhu 70, saura buhu nawa? 30. Ko kowanne akan 1,000 na ɗauka, yanzu na ɗauki kayan 70,000, saura dubu. Sai ki ce to ga 30,000 ɗinka, sai ka yi haƙuri, kamar na siyan ma da dabino ne na 70,000. To Allah an fahimci wannan? Shine ya ce bi hisabi ma baqiya lahu, da ragowar abin da ya rage na me ka na me kuɗi, aw ya khuzu minhu al-mushtari sil'atan bima baqiya lahu, ko kuma shi ne wannan gonar ta dabina ya nemo maka cikon buhu 30, ba ruwanka. Yanzu haƙƙinsa ne ya da maka da me buhu 30, saboda kun riga kun yi ciniki, ka me ka biya shi. Ya tara bayani alaiha, wanda suka yarjejeniya akan kulla wannan cinikin. Wala yufariqu wa ta ya'khuzaha, in mai kayan ya ga dama, shi wanda ya siya din in ya ga dama, wallahi ba zai bar gurin ba sai ka masa buhu 30 ɗinsa. Ba magana kai min wani daɗin baki, wallahi ban zaci bai kai ba, ai na ruwana. To ai yanzu in zan je in saya niyan sai na siye shi 1,500 biyar, wannan kuma kai ta me kai ta shafa. Ya danganta da yadda maslaha ta zo. Kaga kenan yanzu nan an buɗe ƙofar me maslaha. In ka ga dama karɓi 30,000 ɗinka da ta rage ta buhu 30 ka ƙyale shi. In ka ga dama ka ce to da Allah ina nan na baka daga nan zuwa ƙarfe 10 na dare a kawo min, dan bako na ƙarfe 11 dare zai zo ɗauka. Ba magana ya baka wani uzuri, ba magana wani uzuri. So da ita shari'ar musulunci ba ta san irin waɗannan abubuwan da mutane suke ɗaukar su ba komai ba. Jahilci ne yake bayuwa da mutum asara ta samu a cikin mu'amala sai ce ni baka ga asarar da na yi ba. Hana jahilci ne. Dodari ba ka samu ba za ka gaya mu? Ha to mun yi jirgi da kai akan za ka yi mun wannan abin, Akan naira 5,000 5,000. Kuma tabbas kai a san da muka yi ciniki da kai yadda kayan yake, in ka je kasuwa za ka haɗa shi akan 3,500. Kaga duk guda ɗaya kana da nawa? 1,500. A haka muka yi ciniki da kai. Mun gama ciniki, kana zuwa kasuwa sai ka tarar ya dawo 2,000 biyu yadda za ka haɗa mun shi. Ka yanzu ka ci nawa kenan? 3,000 3. Ka ci 3,000 3 akan duk guda ɗaya. Za ka dawo ka ce ai da Allah ga 1,500 ɗin nan, na je ma na samu abin ya sauko. Za ka yi haka? Me za ka yi? Gum za ka yi, kasuwa ce. To yanzu da muka yi ciniki da kai akan 3,000 da 5,000, za ka haɗa a exmatin naka da kai 3,500 za ka yi. Kana zuwa kasuwa sai ka tarar ai gaba ki ɗaya yanzu ya koma ma haɗawan ma da siyo kayan 5,200. Kafin ka ɗauko shi ka kawo shi inda za ka yi aikin, ka haɗa mun da guminka da wahalarka da waye, sannan ka haɗa in yi ne zai kai 7,000. Ka fahimce ni? Ba ruwana da wannan asarar. Ruwana da kawai ka kawo mun abuna malam sai ya cika. Kai za ka cika 200 biyu akan kuɗin da na baka, ka siyo kuma kai ɓarje guminka kai wannan aikin, ranar kasuwar kai kuma kai ta hau. Kamar yadda jiya ka hauta, to yau kuma kai ta hau, sai kai gum. Haka ake kasuwa, ita ce kasuwa. Ba sa eh to ai saboda jahilcin ne da rashin sanin addinin. Shi yasa Imam Malik ya ce duk wanda aka yi masa tambaya da gado, ciniki, aure ya kasa ba da amsa, ai babu gidajen mutum musulmi irin wannan. Ai ma tambaya akan ciniki ka kasa ba da amsa, ai ma tambaya akan aure ka kasa ba da amsa, ai ma tambaya akan gado ka kasa ba da amsa. Imam Malik ya ce ai babu gidajen dan ƙauyen musulmi irin wannan mutum. Kaga yanzu wannan abu ne a fili na gashi nan duk mutane wannan mu'amala suke yi. Ka gama mu'amala da ciniki da mutum yana tafiya, in ya je da ya ce wallahi na samu wani an ƙato, me dame ni? To dan ba sana'a ka bace ba, da ka je ka tarar abin ya ragu, zaka dawo mun da rago kuɗi na? To dan me kuma yanzu kai ya ƙaru ba za ta hauka ba? Ai ad-damanu bil haraji, da hannun da ya ƙirga riba sai ya ƙirga me faɗuwa. Ka san haka kawai a kasuwancinka.
Ya ce ya fasa
Ya Ya fasa aikin, ai bai isa ba.
ya fasa aiki a ba.
Ai an gama kulla ciniki. Wa yan aqidul bai'u bi kulli ma yadullu ala rida wal qabuli. Cinikin ya kullu, mu'amalar ta tabbata. Sharadi kawai ka kawo min kaya mai kira kaza, mai sifa kaza, mai abu kaza. Ka je ka yi iya estimating ɗinka, ka yi, ka buga nan, ka taɓa nan, ka taɓa nan, to a kaza zan yi maka shi. To zan baka rabin kuɗi, ba zan baka ba sai ka gama. Ce yayi, to ko nawa ya kai ni babu ruwa na, alga ta mala, ka kamo kuɗi na. Da Allah an fahimta? Sai ma Malik ce to wannan abin da ya rage ya danganta kuma to in sun yi maslaha ma baqiya lahu yataradayani alaiha, abin da suka dan yi maslaha, in ya ga dama ya ce dawo min da 30,000 din a yadda muka yi ciniki. In ya ga dama kuma ya ce ne ka nemo min buhu 30 da ya rage ka kawo min abina. Ya danganta, wannan maslaha ce za ta warware kai da mai kayan da ka siyarwa. Wala yufariqu hatta ya akhuzaha. Imam Malik ya ce ba zai bar gurin ba sai an bashi kuɗin sa ko an bashi kayan sa. Fa in faraqahu, idan ko ya ce to ka yi haƙuri yanzu ba za su samu ba, fa inna zalika makruhun, wannan ya halatta, makaruhi ne, babu kyau haka. Ka ce da shi ma bara in je in kawo maka, to bai halatta ba. Kai da ka san ya ƙare, to kafin ya zo nemo ka ajiye kawai. Gaskiya ba a gane ba. Imam Malik ya ce ka ce masa ma gobe ya dawo ya karɓa, wannan bai halatta ba, makaruhi ne. Kawai abin da ya rage da kaga ya ɗauki buhu 70, saura buhu 30, yanzu kawai haƙƙinka duk yadda za ka yi nemi buhu 30 ka ajiye kafin ya zo. Idan kuma babu, to riƙe 30,000. Wallahi ban yi zaton zai ƙare a haka ba, amma ga ragowar 30,000 tunda ka ɗauki buhu 70. Ba magana ka ce to gobe ka dawo zan so maka, ko gobe ka da ka karɓi kuɗinka, ba wannan zancen, alga ta mala.
Allah ya saka da wajen wannan.
Na'am.
Wai yanzu kamar to irin wannan, kamar kwastoma da yake ba gurin mutum ya sai kaya, sai ya da kai wannan kayan ya yanke babu shi, kuma ya matsa kayan da shi yake so wannan da kake siya masa ne, Sai ya ce zai tafi ba maka wannan kuɗin a hannunka. Goben an kawo maka wannan kayan, wani ana da mota a hanya ta kawo kayan, sai ce mutum sai a bashi wannan kayan. Kuma farashin da ya maka kuɗin sai aka fitar da wannan kayan ya haura haka. Shi kuma akan farashin da ya ba wannan kayan ya bashi ma shi an maka 2,000. Kuma abin ya ba ta sai 2,500.
Mutum ya zo ciniki wajenka, kayan da kake siyarwa wanda ya saba siya ya ƙare. Saboda haka sai kuka yi ciniki da shi akan kuɗin kayanka da ya ƙare, ya kuma baka kuɗin ya tafi da zimmar za a kawo masa kaya. Haka ne ko? Saboda haka da aka zo kuma sai aka ga kayan ya ƙaru. Haka ne? To shi ne me?
Yanzu wannan abu za ka gaya masa ya ƙara. Shi wannan gaya masa da kai ya abin.
Za ka gaya masa cewa yanzu kuɗin fa ya ƙaru daga yadda ka tafi ka ban mun. To me yasa ka karɓi kuɗin abin da baka da shi? Ai tun farko kenan ko? Ba ni da shi, me yasa ka karɓi kuɗin? Ya san babu, ka san babu, kuma ya ce mu yi ciniki akan abin da baka da shi. Tun farko dama shari'a ta hana ka me? Bai umalaisa. Li'annahu yadkhuluhu ad-dayn bid-dayn. Domin me? Ai in ma yanzu ka ce masa abin da na siyar maka buhu 100 ɗin nan bai kai ba, buhu 70 ne, gobe ka dawo in cika ma buhu 30, to ai kamar an yi cinikin bashi da bashi ne. Domin shi ai kuɗin da ya baka na buhu 100 ne, kilo 100 kuka yi da shi, ko zai dinga ɗiba ne a hankali har ya ɗebi buhu ɗarinsa, wanda da kyakkyawan yaƙininka akwai buhu 100 a cikin me waɗannan abin naka, sai ya tabbata kuma babu. Ka kamar ya baka kuɗi ne yana ɗaukar kayan me a hankali, duk kayan da bai ɗauka ba sun zama me kamar ajiya ce a wajenka. To kai kuma yanzu sai ka zo ka kwashe ajiyar da ya baka, kake so ya bi ka bashi ka je ka nemo ka da masa da ita. To baya halatta, cinikin bashi ne da abin da yake bashi. Wa qad nuhiya anil kali'i bil kali'i, an ku hana yin ciniki na majinkirci da ciniki majinkirci. Nasi wannan kayan naka gashi a yadda yake buhu 100 zan siya, amma ina na ma baka buhu 200 a kawo min shi. Buhu 100 ga kuɗin ta gata, ga kuma buhu 100 a kawo min. Kai da zaka kawo buhu 100 baka da shi, ni da na baka kuɗin na san baka da me, baka da shi. Wala ya juzu, haka baya halatta. Fa in waqa fi bai'ihi ma ajalu, idan kuma an samu ajali, ɗaukan lokaci a cikin cinikin tsakanin abin da kuka yi, fa innahu makruhun, wannan abin babu kyau a ciniki, babu kyau. Wala yahillu fihi ta'khirun wala nazaratun. Ciniki a irin wannan na jinkiri, a jinkirta ko ai saurare, ka jira a kawo min kayan sai ka ɗauka, amma ba ni kuɗin. Na so a Mubi ko Damaturu, na so amma motar bata zo ba, na siya kan 10,000 10,000, ni na san abin da na so. Kai kuma yanzu mun yi ciniki da kai akan 12,000, ka tabbatar naka ne ai ka siya ko, amma ba bai zo sito ɗinka ba, sai ka ce to na siya, ka jira kayan ya zo. Wala ya juzu, baya halatta. Mota ba ta iya ƙonewa ba hanya, ba ta iya faɗuwa ba, ba za a iya kama ta ba, to ai baya halatta. Ba abin da ba zai faru ba. Saboda haka to baya halatta a yi irin wannan cinikin. Bar kayan nan ya zo in gan shi a ƙofar kantina, an zube shi ko gashi a motar nan a aje, to su yi ga buhu 20 ne, to su yi buhu 40, ɗauki buhu gashi a sito na ajiye, to ɗauki. An fahimta? Wala yasluhu illa bi sifatin ma'lumatin ila ajalin musamma fayadmanu zalika al-ba'i'u lil mubta'i. To a irin wannan cinikin ma in an yi cinikin, to a yi shi da sifarsa, kuma a yi zuwa lokaci sananne, sannan kuma shi wanda ya siyar da kayan ya ɗauki lamunin duk abin da ya faru akan kayan, ba ruwan mai siya. Misali, yadda ka ce masa ka sai buhu 100 a hannunsa yanzu, da Allah kuma ga kuɗin buhu 100 a kawo akan wannan farashin, shi kuma ya san ya siyo buhu 100 an taho da shi a mota, ai ka yana da yaƙinin nasa ne. To idan ma yana da haka, to yi ma bayani, yana nan an ɗauko shi daga Damaturu ko daga Yobe, buhu 100 ne na waken suya, kuma na siyar maka shi kowanne mai 40 ne, Ko kilo kaza ne kowannensu, kaga sifatun ma'lumatin. Sannan kuma ya zamanto ajalin musamma, gobe da magariba za su zo, kuma da abin da ya faru ni zan baka waken irin wannan, ko me ma ya faru gobe da magariba, ko kwamanka ba zai ciwon kai ba. Ma'ana yana zuwa kasuwa sai aka samu waken ya zamanto kuma daga yadda ni na siyar maka akan naira 12,000 yanzu ya koma 20,000 20,000, babu ruwanka, yanzu buhu 100 nawa ne, haka za ka bani, na ƙara 8,000 8,000 a kai, nawa ne. Idan kuma da aka taho da shi yanzu ya karye, ya karye, ya koma dubu misali goma goma ko tara tara a kai, to babu ruwana, ni dai waken ka zan baka. Idan kuma aka taho motar ta ƙone ko ta faɗi ko aka kama, babu ruwana, wake na zaka bani. A rubuta komai, kalamun ce wannan, duk abin da ya faru to babu ruwana. To sannan cinikin ya halatta, shi ma ya ce to babu laifi. Wala yusamma zalika fi ha'idin bi ainihi wala fi ganamin bi a'yaniha. Amma fa irin wannan ba a irin wannan cinikin a gona, ayyananniyar gona wanda aka santa gona ce ta dabinai gaba ɗaya, a ce an yi ciniki a kanta. Wala fi ganamin bi ayaniha, ko kuma garken dabbobi wanda aka ayyanannu, garke na ne shanuwa 100 ce a ciki, ko kowace ta haihu, saboda ana sa ran za a yi, za a samu nono a jikin kowace a guda 100 nan. Saboda haka to na siyi nonon da za a tatsa na yau na garken nan ƙwarya 100 akan 100,000. Da Allah an fahimta? Saboda haka yanzu ƙwarya 100 in an tatsa shi ke nan 100,000, iya nan muka yi ciniki, duk abin da ya haura ba nawa ba ne. In ya gaza bai kai ƙwarya 100 ba, sai haka yanzu sai ka me, sai ka cika mun.
Wannan.
In shi da cikon. Da Allah an fahimta? Wasu ila malikun anir rajuli yashtari min ar-rajuli al-ha'ita fihi alwanun min an-nali min al-ajwati wal kabisi wal azaqi wa ghayri zalika min anwar at-tamri, fayastasni minha samara an-nakhlati aw an-nakhlati yakhtaruha min nakhlihi. An tambayi Imamu Malik dangane da mutumin da ya sayi, me ya siya? Gonar dabino, amma akwai dabinai iri daban-daban a cikin gona, ba dabino iri ɗaya ba ne, a'a dabinai ne kala-kala. Sai Imam Malik ya ce alwanu minan nari min al-ajwa, akwai kamar dabinan nan ajwa wanda manzo Allah yake ba da falala a kansa, akwai kabis dabino ne, akwai izq shi ma nau'i ne na dabino. In ka je wajen masu sayar da dabino sai ga dabino wajen kala 20. Da ka je nan kwanar Gashuwa take, Gashuwa ko ina take, hanyar Wudil ɗin nan da ka wuce daidai wajen gadan nan, Gashuwa ne ko ina ne, Shuwa, to Shuwarin da ka je sai ga dabinan kala kala gashi nan, eh a ƙasan gada sai gansu gasu nan burjik. To kai ma baka san Shuwarin baje ka Ƙofar Wambai, gashi nan zaka ga fari, ka ga baki, ko ka ga ja, ka ga nunanne, ka ga ɗanye, ka ga mai bauri, gashi iri iri. To dabino haka yake, shi ma sunaye ne da shi, kowanne ko da sunansa. To ka shuka irin wannan, ka shuka irin wannan, sai gonar ta ɗaure da irin waɗannan dabinan kala kala a cikin gonarka. Sai wani zai ce ya sai ƙwarya 100 ta dabinan da suke cikin gonar nan. Irin wannan ya halatta? An fahimta? Amma duk a dabinan nan sai ce banda dabino kala kaza da kala kaza, amma duk ragowar kalolin ya siya ƙwarya 100 akan naira kaza. Faƙara Malik, Imam Malik ya ce zalika la yasluhu, ya ce wannan baya halatta. Kawai ai to ai an samu tafaduli kenan me ko? Da ka sayi wannan da wannan da wannan amma banda wannan, to ai kayi tafaduli a cikin me? Dabinan. Shi ko cinikin dabino da dabino, in dai jinsin dabino sunansa, babu me? Babu tafaduli. In ko kana so su yi kowanne daban-daban da kuɗinsa. Shi yasa in ka sai ajuwa guda 5 naira 10, to in za ka sai dabino ɗan bauri ko dabino irin namu nan, sai a baka guda 20, ko a cika maka ma leda da shi. Haka yake wancan kusa da darajarsa da tsadarsa ga matsayinsa.
To sai sa kowanne sai dai a yi cinikinsa inda kuɗi ne, amma in musaya ne to babu tafaduli a ciki. Li'annahu idza sana'a zalika taraka samaran nakhlati min al-ajwati wa makilahu samariha wa makilatu samariha 15 sa'an, wa akhadha makanaha samara nakhlatin min al-kabisi wa makiluhu samariha asharatu awsu'in, aw akhadha al-ajwata allati fiha 15 sa'an wa taraka allati fiha asharatu awsu'in min al-kabisi. Imam Malik ya ce abin da yasa irin wannan, idza sana'a zalika, idan aka yi irin wannan cinikin, to taraka samaran nakhlati min al-ajwati, sai ya zamanto an bar dabinan da yake na ajwa, wa makilatu samariha, wanda kuma awan da ake sa rai zai fita a cikin nau'o'in dabinan ajuwa na wannan gonar, misalinsa ya kai 15 sa'an. Ana sa rai shi kadai dabinan ajuwar zai kai sa'a ko kwano 15. Wata rakan lati biya asharata aswu'in, sai kuma ya ɗebi ya bar wadda ita kuma ana sa rai kwano 10 za a iya samu a jikin wannan dabinuwa, min alkabisi, na daga dabinan kabis. Faka anna hushtaral ajwata bil kabisi, aw akhadha al ajwata allati biha wa taraka allati biha asharata awsin, faka annahu ishtara al ajwata bil kabisi mutafadila. Kamar a nan wayo yayi, ya sayi dabinan ajuwa da dabinan kais, amma dabinan kaisu kwano 15, dabinan ajuwa kwano 10. Kaga an samu ne tafaduli. Wai wayo ne zaka yi, sai shari'a ta ɗago ka. Wa zalika mislu an yaqula ar-rajulu, irin wannan cinikin shine kamar mutum ya ce lirrajuli, ga dan uwansa, baina yadayhi subarun min at-tauri, kana tsaye ko kana kasuwa ko kana shagonka, akwai buhu buhu na dabino, qad sabbara al-ajwata fiya 15 sa'an, wanda akwai buhu 15 kuma ni a gabana na dabinan ajuwa, buhu 15 misali. Waje ala sabarat subratal kabisi asharata asuyin, sai kuma ya kawo dabinan kabis guda wato buhu 10. Waje ala sabratal izik isnai ashara sa'an, sai kuma ya bani dabinan izik shi kuma buhu 12. Fa da sahibat tamri dinaran ala annahu ya'taru, fa akhazahu ay tilka sabari sha'a. Sai ya ce to yanzu gashi wannan dabinan kabis buhu 10, izik buhu 12, ni kuma bara in ɗauki wannan ajuwar buhu 15 duka haɗa ka ɗauka ba komai. Ka fahimta? Kamar an yi cinikin dabino ne da dabino, amma da me? Da tafaduli. To wannan baya halatta. Qala Malik, Imam Malik ya ce fa za la yasluhu. Kaji ba? Irin wannan dabarar a kasuwanci baya halatta. Irin wannan a kasuwanci baya halatta. Wasu ila malikun, an tambayi Imamu Malik an rajuli yashtari ar-rutaba min sahib al-hayt fa yuslifuhu ad-dinara ma zalahu idza zahaba rutaba zalika al-hayt. An tambayi Imam Malik, me zaka ce ko me hukuncin mutumin da ya sayi ɗanyen dabino a cikin gonar wani, sai ya ɗauka, wato ya biya shi da kuɗi, ga kuɗi kaza na sai wannan ɗanyen dabinon naka. Da ya zo zai ɗiba sai ya tara kuma ga baki ɗaya babu ɗanyen dabino a cikin gonar. Me matsayin wannan? Ƙala Maliku, sai ma Maliku ce yuhasabu sahibal hayiti summa ya'khudhu ma baqiya lahu min dinarihi. Yanzu shi mai gonar sai a lissafa me ya rage na ɗanyen dabinon da ke cikin gonar, sai a ɗibe shi a bawa wanda ya siya a ƙa'idar cinikin da suka yi. Abin da ya rage na kuɗin sai ya dawo masa da kuɗinsa. In kana a haza bisu lasai dinari rutabin, a haza sulusun dinari. In dabinan da aka samu a gonarka ya kai 1/3 abin da kuka yi ciniki da wanda zai siya, to in sai a ɗauki kuɗin a raba shi uku, a baka kuɗin kaso ɗaya, ka dawo masa da kuɗinsa na kaso guda biyu, da kaso biyu allazi baqiya lahu. Wa in kana haza salasata arba'i dinarihi rutaban, akhadha ar-rubu allazi baqiya lahu aw yatarada bainahuma. Shi ma kamar wancan, idan da ya zo Gonar taka, sai ya tarar dabinan da ya rage, wannan ɗanyen dabinan bai wuce a kasa a ainihin cinikin da kuka yi da shi aka samu salasata arba'in, ma'ana a kasa dabinan gonarka gida huɗu, an samu kaso uku, saura nawa? Saura kaso ɗaya shine ya zama babu. To yanzu sai a yi hisabi, sai a lissafa nawa ne ya kama dabinan gaba ɗaya, inda kwano 100 ne, sai a ce yanzu ka samu kwano 75, shine salasatu arba'in. In an kasa 400, 25 biyar kenan, to ka samu kaso uku, yan saura 25, sai a yi lissafin kimar 25 ɗin nan, sai ya dawo maka da ita. Ko kuma a yi yarjejeniya da kai da shi, ina nan kawo min ƙwarya 25 da ta rage ta wannan dabina. Fa ya kuza bima baqiya lahu min dinarihi inda sahibul haidi, in ba ko kuma ya karɓi ragowar kuɗinsa da yake wajen mai wannan gonar, ma badalahu in ahabba an ya kuza tamran aw sil'ata siwa tamri akhazaha. A wannan lokacin in ya ga dama yana da zaɓi, shi mai kuɗin, shi mai kayan wanda ya siya, ko ya karɓi kuɗi ko ya karɓi dabino in ya ga dama. An fahimta? Bai ma fadala lahu, daga abin da ya rage na wannan dabinan da aka samu tasgaro a wannan gona. Fa in akhadha tamran aw sil'atan ukhra fala yufariqu hatta yasawfi zalika minhu. Idan ya ce ya yadda a bashi dabino, to kai ya fita daga gonar sai an ka dabinan an bashi. Shine ka'ida. Kar ya fita daga gonar har sai an kawo dabinan an bashi. An fahimta? Ba me kenan je ka ka dawo, ba je ka zan cika maka, ba wannan zancen alga ta mala. Ko amma sai kai ciniki da mutum saboda aba jahilci, wai ya ce wai sai dai ka jira yanzu ba kuɗin. To ina ruwana da babu kuɗi? Ina ruwana? Ban san ba magana kuɗi ba ne, kawai ka bani kuɗi na, ka bani haƙƙi na. To amma ya ga kuma mutane saboda jahilci, dan Allah ka yi haƙuri, wannan abun dai an san an cuce ka, ko ba haka ba ne ba? Ai sauƙi. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa inna ma bi manzilati an yukriya ar-rajulu ar-rajula rahilatan bi ainiha aw yu'ajira gulamahu al-khayyata aw an-najjara aw al-ummala li ghairi zalika min al-a'mali aw yakriya maskanahu wa yastalifa ijarata zalika al-gulami aw kira'a zalika al-maskani aw tilka ar-rahilati, thumma yahdithu fi zalika hadathun bi mautin aw ghairi zalika fayuraddu rabb al-rahilati aw al-abdi aw al-maskani ila alladhi sallafahu ma baqiya min kira'i ar-rahilati aw ijarati al-abdi aw kira'i al-maskani, yuhasibu sahibahu bima istawfiya min zalika, in kana istawfa nisfa haqqihi radda alayhi an-nisfa al-baqi alladhi indahu, wa in kana aqalla min zalika wa akthara fa bihisabi zalika yuraddu ilayhi ma baqiya lahu. Imam Maliku ga wata mas'ala ya ce, ga wata mas'ala ita ma an taɓa Imam Maliku, wa inna ma zalika, ya ce dai irin wannan abin da na baku labari a baya, cinikayyar da bata halatta ba, sai ce irin wannan bi manzilati an yukriyar rajulur rajul rahilatan bi ainiha. Mutum ne kana da dabbar hawa wadda ake haya da ita, kamar raƙumi ko yanzu a ce misali mota, ita ce muka fi amfani da ita. Kana da motoci na haya da kake ba da haya a ɗauki kaya ko a ɗauki fasinja, ni haya kake bani na kai kaya da ita misali. Sai ka ɗauki motar da ainihin motar, sunan motar Ford ce motar ko Kanta ce mai lamba kaza, mai ƙira iri kaza, kaga bi ainiha an san me motar da na karɓa haya. Aw yu'ajira gulamahu hayyata, ko kuma na ce kana da yara teloli da suke ma ɗinki, kai oga ne, an fahimta? Sai na ce ba ni wa Allah wane cikin yaranka wane, kaga na ambaci me sunansa, ba wuce ne ba ni kowane yaro cikin yaranka ba, a'a, a gane usulubin, ba ni wane na ayyana maka sunansa, ba ni shi cikin yaranka. Da Allah an fahimta? Sai na karɓa yaranka ɗaya daga cikin teloli, ba ni wane a cikin telolinka, sai ka bani shi. Awin najjar, ko kuma kai kafinta da zai ce da Allah ba ni wane a cikin yaranka kafintoci, kaga ai na ayyana maka shi. Awil ammal, ko kuma Ma'aikaci ne ya iya sana'o'i iri-iri, gwani ne a sana'a, wata irin sana'a ta daban dai ta hannu. Sai ce ba nuwa ne akan sana'an nan tasa. An fahimta? Ligairi zalika min al'amal, da sauran dai ayyuka wanda suke na hannu. Ko na karɓi hayan mota wadda na saba ara, ko na saba haya mai suna kaza, ko na ɗauki yaronka a matsayinsa na gwani a tela, ko na ɗauke shi a matsayinsa na gwani a matsayin kafinta. An fahimta? Ko wani gwani a wata sana'a ta gini ko wani abu. Aw yukri maskanahu, ko kuma gida ne kake da shi, sai na karɓi gidan haya, sai na karɓi gidan haya. Kana da gida a Tudun Bojuwa, ko kana da gida a Kwanan Madugu na haya, sai na karɓi gidan da suna da ainihin gidan haya, sai na karɓi gidan, sanannen gidan. An fahimta? Wa yastalifa ijarata zalikal gulami aw kira'i zalikal maskani aw tilkar rahilati. Na biya kuɗin hayar wannan motar ka da na karɓa, ko na biya kuɗin hayar wannan gidan naka sananne da na karɓa, ko na biya ladan aikin nan na wannan telan naka da na karɓa, ko na biya ladan aikin wannan kafintan yaron naka da na karɓa a wajenka, na miƙa ma kuɗin na karɓa. A fahimta fa, ba zan da baya ba. Summa ya hadisu fi zalika hadasu. Duk a wayannan abubuwan guda huɗu da ya faru, sai ɗaya wata lalura sai ta faru akai. Idan motar ce misali, sai injin ya buga, sana ɗauka zan tafi Kaduna, a zan je Abuja, ina zuwa Kaduna sai injin motar ya buga. An fahimta? Ko kuma yaron da na karɓa zai min aikin kafinta, yana zuwa sai mutuwa ta riske shi, gashi ya fara aikin ya mutu. Ko kuma Hayyat Taylor, wani dai abu, ko kuma gidan hayar da na karɓa yanzu sai gidan ya rushe, na biya kuɗin shekara, wata 6 na yi, kawai sai aka yi damuna sai gida ya rushe. A fahimta fa sosai. Shine wani abu ya faru bi mautin au gairi zalika, mutuwa aka yi ko wani abu kamar gidan ya rushe. Fayuraddu rabbul rahilati aw al abdi aw al maskani ila allazi sallafahu ma baqiya min kira'ir rahilati aw ijarati al abdi aw kira'il maskani, yuhasabu sahibahu bimastawfiya min zalika. Algafata mala, yana faruwa wannan, ni babu ruwana da asara. Motar injin na bugawa, kawai zan kira ka, Alhaji Allah ya gama a Kaduna, injin nan ya buga. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me abin ya ce? To ai ya rage naka ne, sai ka lissafa ka gani wa za ka turo ya ɗauka daga nan, ba ka sa in dama da ita ba ne, ko ka sa Janwe ta je ta ɗauko ta dama da ita. Kuma yanzu abin da ya rage sai a yi hisabi a lissafa daga Kaduna zuwa Abuja, daga Kano zuwa Kaduna, an raba. In an raba tafiyar shikenan, yanzu rabin kuɗi na sana baka 10,000, to sai ka bani 5,000, kuma ka je ka ɗauko motar ka da ita, ni babu ruwana. Ba magana asara ce wai ta same ka. Da Allah ka fahimta? Ko kuma ya zama na gidan yanzu an yi damuna, na yi wata 6, tsaye ruwan damuna ya zo ya ɗauke kwano, sai gida ya rushe. Shikenan gari yana wayewa, ka ji musibar da ta samu gidan nan ya rushe ko ya dandan mun kayana, amma makota sun samu fito mun da kayana. Ce to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ce to Allah zuwa azhar ka turo mun da ragowar kuɗi na, yau wata na 6. Yanzu sai ka ana dan ba shi da imani, wai kuɗin haya yake, ina ruwana. Kai ne jahili, baka san addini ba. Biya ni kuɗi na, ragowar kuɗi na, algabar ta mala. Asarar yayi wannan tasa ce. Yanzu in na shekara na tashi, ribar ta waye? To dan asarar ta zo sai ya ɗauki abarsa. Amma yanzu wannan yana faruwa ka jana wallahi ba shi da imani, kai ba za ka duba asarar da ne ba, to baka ga ribar da ka samu ba. Dan Allah an fahimta? To yanzu irin wannan yana faruwa sai a bakka da kajaga, ga kaya ka ɗauko na tumatiri, bai kawo ma wata motar ba, bai biya ka kuɗin ka ba, ga tumatirin ka zai lalace, duk asarar da kai sai ya biya ka, domin shi jaza maka. Kawai a yi lissafi. Yasa aka ce mutane su yi karatu don Allah. Musulmai mu tsaya mu san addinin nan namu, mu san addinin mu. Ba mu da wata takama a rayuwa in ba mu san wannan addinin ba. Mu'amala, Iri biyu ne, akwai ibada akwai mu'amala, kowace sai ka santa in dai za ka yi ta. An yanzu abu yana faruwa daga an ce wai sai dai mu raba asara. To ta me zan raba asara da kai? Hasbana abu na karɓa bisa yarjejeniya, kuma da ainihin abun na karɓe shi, yanzu asara ta zo kai ta shafa ba ni ba. Kawo mun wata mota da Allah, turo mun wata mota daga nan zuwa azahar in ɗora kayan nan nawa, saboda in ya kai gobe kayan zai fara lalacewa kuma zan asara kasuwa ta. A ni ba ni da wata motar. To shikenan, ka auna ka gani yanzu nawa na ci a cikin kuɗinka. Na ci abu kaza kaza. To motar tana wa zaka turo zo ya ɗauka? Zan ba masu gadi, in ka zo ka biya sai ka ɗauki motar, ni za a kwashe kayan a samun a wata motar in tafi. Shine yuhasabu sahibahu mastawfa min zalika, za a lissafa wa mai kaya daga abin da ya rage na kayansa. In kana stawfa nisfa haqqihi radda alaihi nisfal baqi, in abin da ya aikata ko ya amora ya kai rabin abin, to sai a da masa da rabi. Allazi inda huwa in kana aqalla min zalika, in ko bai kai rabi ba, to au aksara ko fiye da rabin, bi hisabi zalika yuraddu alaihi ma baqiya lahu, kenan sai a da masa da ragowar kuɗin sa. Eh, an ci bi bisa uku, saura me kaso ɗaya. In kenan sai a raba 90,000 ɗin da ka biya dama, yanzu na ɗauki 60,000 na wannan inda ta kai ka, 30,000 kuma ga kuɗinka, nemi wata mota ta mai da kai ko ta ƙarasa da kai. Ni ko yanzu in zo in hawo mota in ɗauko janwe ta dawo min da ita, ko in kai ta gareji a gyara. Allah ya sa dai an fahimta. To ina ganin sai mu kwana anan sau da yanayin lokaci. Allah ya ba mu fahimta. Na'am.
Wai ga kamar irin masu tura kuɗi haka su musu kaya a kasuwa.
Na'am.
Za ka tura kuɗi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, wani ka tura masa da kuɗi ba zai sai maka kayan ya turo maka da shi ba, wannan kuɗin sai ya juya su.
Shine haramun ne, bai halatta ba. Salami ne ai kawai, sautu ne na baka.
In bai kai maka ba kawai.
Shine haramcin, ai bai halatta ba. Salami ne kawai na baka, so min kaza, yake nan ka so min abin ka dawo min da shi. Na'am.
Kuma kallon dangane da irin cinikin da ake kamar na siminti.
Cinikin siminti.
Za ka je yin siminti.
Kar ku haɗa ni fa da Dangote ko BUA, ba ruwa na.
Za ka je ka sai siminti, za a rubuta receipt za a baka cikin zan ce ranar kaza zan ɗauka. To kafin lokacin sai zai ce maka yana wannan masu aikin ba sa nan, ƙara mun lokaci kaza. To lokacin da aka ƙara wani lokacin da ka dawo za ka ɗauka kayan sai an ƙara kuɗi. To shi ma sai ka.
Ah, babu, ai ka riga ka siya, yanzu ai ajiya ce ka bashi. So da haka kawai yanzu ka ɗauka ya rage gare shi, ce to zaka biya ni ladan ajiya. Zaka biya ni ladan ajiya ta. Saboda ai na riga na siya na baka kuɗi. Ai yanzu ya fita daga ɗauka ya rage maka. To yanzu wanda ka ajiye ɗin nan ajiya ce. So da haka ko a ciniki in ka zo zaka lissafa, ai zaka fitar da me kuɗin wannan buhu 30 ɗin da na siya, babu shi. Babu shi. Yanzu da karyewa yayi, in yazo zai dama da ragowar? Ai a haka ka siya ko? Yace a haka ka siya, lokacin da ka siya yana 4,000, yanzu kuma ya koma 3,500. Zai dama da ɗari biyar biyar ɗin? To yanzu idan ka ɗauka akan naira 4,000, sai yanzu a halin da ake ci aka ce 7,500, haka kuɗin sa yake yanzu. Ya kai 8,000 ma ko? Ka ji aran ma da yake yana gini, ya ce 8,000 ne. To ka gani ka sai akan 1,500, yanzu an ce 8,000 ake sai da shi. Ba ruwa na, ni na riga na baka kuɗin ka, kawai ba ni siminti na tan ɗaya da muka yi da kai. Dama gashi a mota na ajiye maka, ko ga shago na na ajiye maka, ko nawa ta ƙaru babu ruwa na, ba nawa ba ne ba. Ni in je in ƙara kawa in sayar, amma in sayar maka da wannan baka da wannan dalilin, dole sai na baka kayanka. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya gyara zakatanmu, Allah ya riko da hannayenmu. Na'am.
Kamar masu ba da haya da gidajen haya.
Na'am, masu ba da hayar gida.
Na'am. Sai suka sa ɗan hayan a ciki.
Na'am.
Suna amfani da shaidar masai ta ciki.
Suna amfani da masai.
Masai. Sai ta cika.
Na'am.
Su wanda suke cikin ne suke da haƙƙin da za su kwashe ko mai gidan ne zai kwashe?
Ah, wanda yake da gida shine ai nasa ne. Da gidan zai lalacewa zai gyara. Shi zai gyara abunsa. Kai kuma yanzu daga sa ka a gida shekara ɗaya ka cika kashi, matan ka nawa, ƴaƴan ka nawa? Daga sa ka a ciki a shekara ko ka cika musu yadda?
Wallahi malam, masu gidajen tasu mutum ya kwashe wanda yake.
Duk rashin tsari ne.
Har zai wa ma ce ke za ta gyara.
Sai su gyara. Kuma a kuɗinka? A kuɗinka ba a kuɗin hayarsa ba. Eh to ayan ka ƙi su kuma sai ce ta tashi. Kai kuma kana da buƙatar gida. Shikenan sai kai ka ƙyale, ya za ka yi? Lalura ce, Allah ya kare mu. Allah dai ya yassare wa kowa ma. Allah ya yassare mana albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.